الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله، إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا، إن الله يجزي المتصدقين. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟ قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي، قد من الله علينا إنه
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ورضي الله تعالى عن السلف الصالحين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu wannan majalisi, wannan masallaci na Sabana Bank a cikin birnin Sokoto, domin gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah shi muna muwafaka tare da dacewa da yadda yake so, kuma ya azurta mu da sakamako na alkhairi. Allah shi yi ma dukkan masu ɗawainiya cikin wannan aiki da sakamako na alkhairi. Muna cikin Suratu Ibrahim, mun kwana aya ta 36 kenan ko? Za mu tashi ta 37. Rabbana inni askantu min dhurriyyati.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ci gaba da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, kuma lokacin da zai roƙe shi yakan yi tawassuli da wasu ayyukan alkhairi da ya yi, wacce rabbana, ya Allah mahalicinmu, inni askantu, lalle ni na zaunar da, min zurriyati, wani sashi daga zuri'ata. Wato bai ce zuri'arsa ba, sai ce wani sashi na zuri'arsa. Malamai suka ce saboda akwai wata zuri'a tashi na can a Sham, wato iyalin shi wajen matarsa Sarra.
Wadda ta haifan masa Ishaq. To su suna can ƙasar Sham inda ya taso ya kawo Hajar da ɗanta Ismail a wannan wuri. Don haka yake cewa min zurriyati. Kamar yadda zo cikin tafsirin Hafiz Ibn Kasir rahimahullah, ya ce inda ya ce zurriyati bai sa min tab'idiyya ba, da dukkan sauran mutane da addinai duk sun yi gogoriyo a wannan wuri na Makka. Don haka sai ya keɓance ya ce rabbana, ya Allah mahalicci na, inni askantu min zurriyati, lalle na zaunar da wani sashe daga zuri'ata, biwadin, ga wani wuri, gairi zai zar'in, wanda bai da shuka, wanda shuka ba ta fita a wurin, inda ba a noma, wato inda baitikal muharram, a nan wurin ɗakin nan naka mai alfarma, shine ɗakin Ka'aba. Rabbana, ya sake maimaita wannan kira domin ya nuna muhimmancin abin da yake son ya aikata a wannan wuri. Ya ce ya Allah mahalicinmu, liyuqimus salata, don dai su tsaye da sallah. A cikin Mahasin Ta'awil na Imamul Qasimi ya ce ya maimaita wannan kira kuma ya sa shi tsakiya don ya nuna muhimmancin tsaye da sallah. Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharram. Sai ce rabbana liyuqimus sala. Allah, na aji wa'annan iyali na ga wannan wuri hako, babu kowa, babu komi, su kaɗai, babu ko makauta. Allah, ba don komi ne haka ba, liyuqimus sala, don ɗaya su tsaye da sallah. Allah ne haka. Don haka sai ya roƙi abin da yake buƙata. Rabbana, ya ce faj'al af'idatan minan nas. Allah, ka sanya zukatan mutane, af'idatan minan nas, nan ma sai ce minan nasi, ka sanya wato zukata daga mutane, tahawi ilaihim, suna saurin son zuwa wurin nan, warzuqhum min thamarat, kuma Allah ka azurta su daga nau'ukan 'ya'yan itace, la'allahum yashkurun, ko sun gode ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wato wancan bayanin da na yi nan ne ya kamata ya zo na cewa min ɗin nan tabi'idiyya da yasa ga hikimar da ke cikinta. Ita waccan min tabi'idiyya da ya ce min zurriyati, a cikin tafsir Hafiz Ibn Kasir yake cewa saboda abin da ya gabata can, haka nan cikin Mahasin Ta'wil, saboda can inda yake cewa wa min zurriyati qala la yanalu ahdi zalimin. Can da ya roki shugabanci, Allah ya ce ya sa shi ya zama shugaba ga mutane, sai ya ce a hada da zuri'arsa. Sai Allah ya keɓance ya ce a'a, sai dai mutane zuri'arsa da suka yi masa biyayya ga Allah, amma wanda suka kafirce ba sa ciki. To shine yasa anan da ya zo ya roƙi wannan da yake cewa askantu min zurriyati, sai ya keɓance zuri'a ɗin, saboda ya san cikin sanarwar da Allah ya mashi cikin zuri'arsa akwai azzalumai, akwai wanda ba musulmai ba daga cikinsu. Don haka shi yasa ya ɗauki sashen masu imani, kamar shi wannan ɗa na farko da ya kawo, Annabi Ismail. Ai kaga shi wato manzon Allah ne ma gaba ɗaya, Allah ya zaɓe shi cikin manzanni, don haka yana cikin muminai. Haka nan zuri'ar da shi ma ya haifa an samu daga cikin muminai waɗanda suka raya wannan wurin. To amma nan da ya ce rabbana faj'al liyoqimus sala faj'al af'idatan minan nas, Allah ka sanya zukata na daga wasu daga cikin mutane. A nan ma sai keɓance mutanen, bai saki mutanen duka baki ɗaya ba. Af'idatan minan nas, wato zukatan wasu daga cikin mutane. Shine Mujahid ya ce lauƙala af'idatan nas, da cewa af'idatan nas, Allah ka sa zukatan mutane, lazdahamat alaihi farisun wal rum wa turk wal hind wal yahud wal nasara wal majus. Da an samu wayannan addinan duka, Farisawa masu bautar wuta, da Rumawa wato Kiristoci, da Turkawa, da Hindiyawa masu bautan dabbobi shanu, da Yahudawa da Kiristoci, har da Majusawa, duk da sun tattaro suna son zuwa wannan ɗakin. Amma sai bai hada da su ba, sai ya keɓance walakin ƙala minan nas, sai ya ce daga cikin mutane. Mala ya ce fahumul muslimuna, to wayannan musulmi kenan. Don haka su ne suka cancanci wannan kira, faj'al af'idatan minan nasi Tahwi ilaihim. Allah ka sanya wasu zukata daga cikin zukatan mutane ya zan suna gogoriyo zuwa wannan wuri. To zukatan wa ke gogoriyo da shauki da murna da zumuɗin zuwa wannan wurin ɗakin Ka'aba? Qulubul muslimina, su ne zukatan musulmai. Musulmi ko da yaushe yana guri ya ganshi yana wannan wuri inda ɗakin Ka'aba. Kullum mutane na ƙoƙari, duk yawan addu'o'i sai ka ji Allah dai ka kai mu ɗakin ka, Allah ka kai mu ƙasa mai tsarki mu samu ziyara. Ba musulmin da ke gurin ya mutu bai je wannan wuri ba. Kowa na gurin ya samu zuwa wannan wuri, ba ma zuwa ɗaya ba, ba biyu ba, wani ma in zai samu duk shekara yana buƙatar ya je wannan wuri. Allah ka hore muna. Saboda haka Allah shi Annabi Ibrahim shi ne ya roƙi Allah ya sa mu zukatan musulmi son zuwa wannan wuri. Allah ya karɓa ko bai karɓa ba? Allah ya karɓa. Sannan ya roƙi addu'a ta biyu, warzuquhum minat thamarat, kuma Allah ka azurta su 'ya'yan itace. Ya zama gashi ya ce wuri ne inda ba a noma kuma, amma kuma ya ce a azurta su da ɗiyan itace. To ta wace hanya? Allah shi ya sani, shi ya sani. In Allah ya so azurtawa, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab.
إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Allah na azurta wanda ya so ya ci da shi ko ba da lissafin komai ba. Saboda haka ko da sanadi ko ba sanadi, Allah na iya kawo arzikin nan. Shi dai ya roki Allah kuma ya san yadda wurin yake, Allah kuma ya karɓa. Ko da yaushe ka je ƙasa mai tsarki za ka samu 'ya'yan itace kala-kala kuma da sauƙi. Apple ga yanan wannan da muke ganin shi kamar zinari a nan, amma can yaya gashi nan kamar ana kamar kakan mangwaro. Haka apple yake kamar kakan mangwaro a Makka, da ayaba ga sunan birjik kawai, sai dai kawai ka kai yadda kake so. To wannan duka addu'a ce ta Annabi Ibrahim, kuma 'yan kasuwa ne ke ɗaukowa daga wurare daban-daban suna kawowa, har abin gashi nan ko da yaushe albarka ta sauka sanadin addu'ar kakansu, kakanmu Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Don haka wannan abin da Annabi Ibrahim ya yi ma wannan wuri ya nuna yana kishin wurin ko bai nuna ba? Ya nuna yana kishin wannan ƙasa tashi, kuma shine ya assasa wannan gari, domin shi ya kawo ɗan shi, shine na farko, da matarsa suka zama tushen kafo wannan gari, har aka umarce shi kuma ya zo ya assasa wannan masallaci, ɗakin Ka'aba, ya gina shi, shine ya fara gina shi. Saboda haka wannan kishi ne ya nuna a wannan wuri, kuma ya yi musu addu'a, kuma addu'a ta shiga. Don haka wannan ya zama abin koyi gare mu, mu rinka kishin ƙasanmu ta zama ƙasa ta albarka, ta zama ƙasa ta Allah mai bin Allah, kuma mu roƙan mu 'ya'yan ƙasa su zama na alkhairi. Sannan kuma mu yi kishin garuruwanmu, mu riƙa roƙan mu garuruwanmu albarka da ci gaba, mu roƙan mu kasuwancin mu albarka, mu roƙan mu 'yan kasuwan mu albarka. Sannan mu yi kishin kuma gidajenmu, mu riƙa roƙan mu gidajenmu albarka, mu riƙa roƙan mu gidajenmu ci gaba. Sannan kuma mu yi kishin 'ya'yanmu, mu riƙa roƙan mu zuri'an mu albarka. Ka duba da ya fara addu'a da zuri'a shi ya fara, inni askantu min zurriyati, zuri'a sai ya fara cewa. Wannan kuma al'ada ce ta su annabawa da yawa, suna nuna kishin 'yan uwansu. Ka duba Annabi Musa shi ma alaihi salatu wassalam, da Allah ya zaɓe shi ya bashi manzanci, sai ya ce mi? Waja'alli waziran
واجعل لي وزيرا من أهلي.
Kace ka sanya mini mataimaki cikin iyalan gidanmu, cikin 'yan gidanmu. Kaga ya ɗauko ɗan gida, sai kuma Allah ya bashi, aka ba Annabi Haruna manzanci. Saboda haka ashe mutum ya samu albarka, ya ga alheri, ya samu shiga, ya yi ƙoƙarin jawo na kusa da shi. Kuma babu wanda ya fi haƙƙin ka fara jawo su ga ci gaba kamar wa? Kamar danginka, ya zama ƙanninka, yanninka sun ci gaba, sannan a dawo a jawo wanda ke bi musu, sannan masu bi musu, maƙotanka ka jawo su sun ci gaba. Idan haraka addini ce, a gane ka dumu-dumu kana yi, ƙanninka na yi, iyayenka na yi, mata da maza duk kowa na ciki. Idan kana cikin sunna, sai ka yi ta ƙoƙari, ka yi ta hikimomi, ko da da amfani da dukiya ne, a ga iyayenka su ma sun fahimci sunna, ka ga iyayenka, yan uwanka, yanni da ƙanni sun fahimci sunna, ka ga abokaninka sun fahimci sunna, maƙotanka sunna ta shiga gidajensu. Idan dukiya ce ka samu, ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka amfanar da suwa ne suwa ne, ka jawo wannan, ka jawo wannan. Duk wanda ka gani yana da hasken wani kasuwanci, jawo shi, ba shi jari, kai shi ya koyi sana'a wuri kaza, ka ɗauko wannan ɗan wane da ɗan wane, ka kai su ka samu musu aiki. Duka wannan albarka ce gare ka.
Kuma albarka ce ga bayanka. Wannan abin da Annabi Ibrahima ya karantar da mu a wannan wuri kenan. Amma mutum ya zauna a cikin gidansu shi kaɗai ya fahimci sunna shekara da shekaru, babu wanda ya gane sai shi. In ya hito ya gamu da mutane, babu magana ta ƙwarai, ba mu'amala mai kyau, babu hikima, babu kyakkyawan nasiha, babu kyauta, babu sakin fuska, wai shi ahlus sunna. Ya kamata in kana agaji a ga 'yan agaji sun yawa a gwakku, gidajen gidan kuma 'yan agaji sun yawa. Idan kana alaramma, a ga 'yan uwanka sun zama alarammomi. Idan ka samu fahimta, ya zan 'yan uwanka su ma sun samu. Kana haɗawa da addu'a da ba da lokacinka da ba da abin da Allah ya hore maka. Abin da Annabi Ibrahim ya karantar da mu kenan. Faj'al af'idatan minan nasi tahawi ilaihim. Sai da ya nuna wurin akwai alamar matsala, wurin ba kowa, wurin ba a shuka a yi noma, amma ya ce Allah ka kwararo mutane su zurka zuwa wurin, sannan kuma ka azurta su. Kuma duk Allah ya yi. To yanzu yana yi shi? Babu shi, babu inda ya kusa da shi. Warzuquhum min samarat, ka azurta su da kayan marmari, la'allahum yashkurun, ko za su yi godiya. To kuma idan aka samu, to godiya fa ake son ta biyo baya. Duk arzikin da aka samu, to a gan shi yana ana hada shi da godiya. Kuma godiya wannan ta gaskiya, ba ta mayi ba, in ji Malam Bahaushe. Godiya wadda take za ta nuna cewa mutanen nan sun gyara aƙidarsu, saboda gashi Allah ya musu arziki. Mutanen nan sun yi amfani da wannan arziki, sun gabatar da shi, sun gudanar da shi ta hanyar da Allah ke so. Inda Allah ya ce a kashe dukiya, nan za a kashe. Inda Allah ya hana, sai a riƙe. Allah ya azurta mu da haka. Allahumma a'inna ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik. To bai gama addu'a ba, ya ci gaba da cewa mi?
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء.
Alhamdulillah.
الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء.
Ya ci gaba da addu'a: Rabbana, ya Allah mahalicinmu. Wannan suna yana daga cikin sunayen Allah da annabawa ke yawan amfani da shi wurin addu'a, don haka mu yawaita addu'a da shi. Innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin. Allah, kana sanin abin da muke ɓoyewa da abin da muke bayyanawa. Qala Ibn Abbas, anan Abdullahi dan Abbas ya ce: ta'lamu jami'a ma ukhfihi wa ma u'linuhu min alwajd. Allah, ka san abin da nake bayyanawa da abin da nake ɓoyewa na nuna damuwata. Duk damuwata, Allah, ka hina sanin halin da nake ciki. Wannan ma salo ne na ƙasƙantar da kai ga Allah da kuma mai da al'amari ga Allah. Wato Allah, duk wannan abubuwa da nake roƙo, Allah, ka hina sanin buƙata ta gare ka da ka yi min wannan abu, ba ma sai na faɗi ba, dan dai shi mabukaci bai iya kyalewa ne sai ya faɗi. Allah, ko ban faɗi ba, ka sani. Allah, ka biya mani wannan. Ai kaga akwai ƙarin ƙasƙantar da kai ga Allah. Innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin. Sannan ya ce wa ma yakhfa 'ala Allahi min shay. Babu abun da ke ɓoyewa ga Allah. Magana cewa ƙasan nan babu ba a shuka, ba a noma wurinta, ƙasar ba ta hidda tsiri, ba ta hidda tsiro, ƙasa babu kowa, ai duk Allah ya hishi sani ko? To shine ya ƙara tabbatarwa, ya ce Allah, ka hini sani, dama ba abun da ke ɓoye gare ka. Fil ard, a cikin ƙasa ne, wala fis sama, ko a cikin sama ne, Allah ka san komi, amma dai ka biya mini buƙata ta Allah. Ya ce alhamdulillah, sai biyo da godiya ga Allah. Dama ya ce Allah shi yi wannan abun ko mutanen shi za su gode, sai shi ma ya gabatar da godiya, ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, allazi wahaba li alal kibari, wanda ya bani akan tsufa da nake da shi, ya bani Ismail. Na gode ma Allah da ya bani da Ismail, domin kun san ko da yake wannan addu'a Annabi Ismail ya yi mi ya samu ya haife shi. Bayan ya daɗe bai haihu ba, Allah ya bashi wannan mata da aka bashi baiwa Hajara, ya mai da ita mata, sai suka haɗu, sai ta haifan mashi Ismail. Allah ya ce ya kawo shi wannan wurin. To bayan ya yi wannan addu'o'i, sai ya fara nuna ma Allah godiya ga wannan ni'ima ta haihuwa. Ashe samun haihuwa ma ni'ima ce, ɗa ne namiji ko ɗiya mace ce. Ga bawan Allah, annabin Allah, babban masoyi cikin manyan masoyan Allah, Shi ma yana nuna ma Allah godiya ga ɗa da Allah ya bashi, kuma ya bashi shi a wani lokacin da ba a cika samun haihuwa ba, kamar yadda malami ya kawo a nan: ala kibari sinni wa sinni imra'ati, gane da tsufa, matata kuma tsohuwa. Wato Abdullahi dan Abbas ya ce wulida lahu Isma'il wa huwa ibnu 99 sana. Allah ya bashi haihuwa Annabi Isma'il alhali yana ɗan shekara 99, ɗari ba ɗaya, shekara ɗari ba ɗaya sannan ya samu haihuwa. Aiko ya cancanta ya gode ma Allah. Sannan wa Ishaqa wa huwa ibnu 112 sana. Allah ya bashi ɗa namiji na biyu, Ishaq, bayan ya kai shekara 112, 112. Kaga wannan ma ai wata irin wato baiwa ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wakila gairu zalika, wasu malamai suka faɗi shekarun da ba haka ba, da yake ijtihadi ne. Inna rabbi la sami'u du'a, yace lalle Allah mahalicci na haƙiƙa tabbas wallahi mai karɓan addu'a ne. Ni na yi imani Allah na karɓan addu'a. Annabi Ibrahim yake tabbatar da wannan. Jama'a, mu ma mun yi imani ko? To mu ci gaba da roƙon shi. Annabi Ibrahim yana nuna shi ya yadda Allah na karɓan addu'a, tun da gashi ya roƙi Allah ya bashi haihuwa, gashi ya samu haihuwa yana tsoho, matar shi tsohuwa. Wannan aikin Allah ne. To wannan komi ƙurciyan mata, ai sai Allah ya bada haihuwa. Wa ya san iyaka wanda ba su samu haihuwa ba? Ga su cikin ƙurciya, suna lokacin su, amma Allah in bai kawo ba su samu. Wani kuma sai a ta bulbulo mishi, har ma in bai hankali ba ga yana neman cewa sun yi mai yawa. Allah ya sauka. To saboda haka haihuwan nan ni'ima ce, sai mu riƙa yi ma Allah godiya. Alhamdulillahi alladhi wahaba li ala al-kibari Isma'il wa Ishaq, inna rabbi la sami'u du'a. Rabbana ij'alni muqimas salah.
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Annabi Ibrahim ya ci gaba da roƙon Allah. Rab, ya Allah mahalicci na. Kamar yadda na faɗa, wannan suna ne daga cikin manyan sunayen Allah da ake roƙon Allah da su, domin sunan ya ƙunshi aikin Allah, tauhidin rububiyya ne. Duk wani abin da kake so ai cikin aikin Allah ne. Dukiya ce, ilimi ne, mulki ne, lafiya ce, haihuwa ce, ci gaba ne, ko menene kake so aikin waye? To shine asalin arrabu zul rububiyya, wato wanda ya mallaki rububiyya kenan. Menene rububiyya? Wato al-khalqu wal mulku wat tadbir. Al-khalqu wal mulku wat tadbir sune tushen rububiyya. Yin halitta, halitta abun da babu a kawo shi, a mallaki abu, sannan kuma a sarrafa shi yadda ake so. Su ne mi? Su ne rububiyya. Saboda haka shi Allah duk abin da yake samamme shi ya samar da shi. Alkhalqu kenan, dukkan shi ne lahul khalq, shi ke da halitta shi kadai. Sannan duk abin da yake a duniyar nan da lahirar da sama da ƙasa, mulkin shi ne, kayan shi ne. Kaga mulku ya shigo kenan. Sannan komi ka gani ya motsa, ya ƙara gaba ko ya yi baya ko ya yi dama ko ya yi hagu, to aikin Allah ne, shi ke da at-tasrif, at-tadbir. Don haka ashe Allah ar-rabb ɗin nan ya cancanci a kira shi a roƙi Allah da shi, domin ya ƙunshi al-khalqu wal mulku wat tadbir. Don haka shi yasa suke roƙon Allah da shi. Rabbi, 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 rabbana, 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 rabbi, ga sunan dai. Saboda haka suna ne mai matukan tasiri a wajen neman biyan buƙata. Don haka a makale bai ai ta roƙo da shi. Dama ya ce walillahi al-asma'ul husna.
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Allah ya ce yana da sunaye husna, mafi kyau. Kada ka ce masu kyau, a'a, mafi kyau, domin sunan Allah ya fi na kowa kyau, domin kowane suna nashi kamili ne, bai da naƙasu. Amma sunan wanda ba shi ba fa yana iya zama ɗago garago kawai. Da ji an ce mutum Mujahid, sunan shi Mujahid. Me ake nufi da Mujahid? Mai ƙoƙari.
Amma in ba a yi sa'a ba ka ci mishi takwali sosai, bai iya komi, bai iya kawar da kice wuta, bai iya cire kice wuta. Amma shi Allah in aka ce mishi sami', shi ya ce makansa sami' mai ji, to yana jin komai, babu abin da zai ƙara bai ji ba. Mai babban murya da mai ƙaramin murya, Allah yana jin komai, kuma ko ina yake, kuma komi nisa, ba abin da ke nesa da shi. In ka ce Ali masani, to ya san komai, ba abin da bai sani ba. Ya san komai a dunkule, ya san komai a rarrabe. Amma kai a ce maka malam, muallim, masani, to sai a ce dangwalo ya tsaka a ƙasa. In ka dangwala ka ɗauko, sai a ce to ƙwarar ƙasa nawa kenan ga ka ɗauko. Ala gawa ta bala a sheikh, ko kai wani mai lissahi ne, ka lisa mana ƙwara nawa ka ɗauko. Ai sai dai a yanke mutum, ba zai iya ba. Ashe wa ma utitum min al-ilmi illa qalila.
وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
To haka nan aka ce a sunan Allah al-Ali, Aliyu maɗaukaki. To haka yake, maɗaukakin ne, ya ɗaukaka akan kowa, yana can sama. Daga Allah babu kowa sama, sai dai ƙasa. Aiko ya tabbata Ali ya maɗaukaki. Sannan kuma ya ɗaukaka da mulki, duk wanda ke da rai da matacce ƙarƙashinsa suke. Sannan kuma ya rinjaye kowa, ya fi ƙarfin kowa. Kaga ya tabbata Ali. To haka sunayen nashi suke, kowane suna idan aka bi shi yana cike da ma'anarsa, babu na ƙasa ko kaɗan. Amma mu aka bi mu guda guda, kowa aka ɗauki sunan shi, to da ƙyar a samu wanda ya ci 1 bisa 10 cikin sunan shi. Wani sunan shi kan ya yi daidai da shi, ya ɗan samu wani abu ciki, amma wani sunan shi kan alama ce kawai an dai rataya. A ce bai Hassan, to kyawun nashi ya kai ko ina. A ce mata Jamila, mai kyau, amma fa anya sai an duba an gani. In ta yi kyawun huska, kila ba kyawun hali. In ta yi kyawun hali, kila ba kyawun huska. To haka nan dai sunayen mu suke. Amma shi Allah lahul asma'ul husna, sai ce fada'uhu biha, ku roƙe shi da su. To kowane suna sai a kalli abin da ke da munasaba da shi, sai a riƙa roƙon Allah da wannan sunan. Shine hikimar da ya ba mu. Kuma a yi mai bauta da su, a kalli abin da sunan ke nuni, sai a yi aiki da wannan ma'ana a wannan sunan. Saboda haka Arab shi ya halicci kowa, Arab shi ya mallaki kowa da komai, Arab shi ke sarrafa kowa da komai. Don haka yake neman shi ya sarrafa wannan wuri ya koma gari, ya sarrafa wannan gari ya zama mai zaman lafiya, ya sarrafa wannan gari da babu kayan noma a kawo kayan noma, ya yi aiki da sunan shi Arab ya jawo mutane su zo wurin da daɗin rai, kuma duk yayi. Saboda haka ya kuma ce rabbi ja'alni muqimas sala. Allah rab, Allah rab, ina roƙonka mahalicci na, ka sanya ni in zan mai tsaye da sallah, in iya sallah bisa ga ilimi, in kuma yi sallah cikin lokaci, in kuma yi khushu'i yanda ya kamata, in yi ruku'i yanda ya kamata, in yi komi da kake so cikin sallah. Allah ka sanya ni haka, in ji Annabi Ibrahim. Allah kuma ya sanya shi. Rabbi ja'alni muqimas sala, sai ya ce wa min dhurriyyati, hadda wasu cikin zuri'ata. Aga an koyar da shi ladabin addu'a, kada ya kwashe duka a zuri'ar sai ya sa ciki, saboda Allah ya riga ya hukunta cikin zuri'arsa akwai muminai, akwai kafirai. Don haka a bashi masu rabo su zama su ma suna tsaye da sallah. Allahumma rabbana ja'alna muqimis salata wa min dhurriyyatina. Allah, mu ma muna roƙonka ka sanya mu mu zama masu tsaye da sallah da kuma waɗanda suka dace suka samu rabo daga cikin zuri'anmu. Allah ka shirya da mu da zuri'anmu mu zama masu tsaye da sallah. Jama'a, kun ga maganar sallan nan a cikin addu'o'in Annabi Ibrahim ya maimaita da yawa, ya maimaita, ya maimaita, ya roƙi masallaci, ya roƙi shi ya tsaye da sallah, ya roƙi zuri'arsa. Saboda haka mu mai da hankali, ‘ya'yanmu su kula da sallah, ‘ya'yanmu su tsare sallah, kada mu yi wasa. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce murru abna'akum bis salati li sab'i sinin wadribuhum alaiha li ashr. Ku umurci yaranku, ‘ya'yanku da tsaye da sallah da yin sallah suna da shekara 7, tun daga shekara 7.
Kaka tashi kawai lokacin sallah yayi ka tattara kanka ka wuce masallaci, ka bar yaranka zaune, matansu da mazansu da matarka. Wa amur ahlaka bis sala.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
Allah ya ce ka umarci iyalinka. An ce ahalaka, matanka sun shiga, ‘ya'yanka sun shiga. Allah ya ba da umarni ka umarce su da tsaye da sallah. Kaka kawo hujjar cefane, matsalar cefane ta sha ma kai. Allah ya ce arzikin hannun shi yake. To ai su je su taya ka roƙon Allah ya ba da arzikin. Allah shi ke arzitawa, ƙarshe mai kyau na ga mai tsoron Allah. Saboda haka manzo Allah ya ce ku umarci 'ya'yanku da sallah tun daga shekara 7. Umarni za ka ba su, amma bayan sun kai 10 in ba su yi ba, Allah annabi ya ce ka buge su. Abinda duk ya sa annabi ya ce a bugi yaro, to jama'a abun nan na da girma. Wadribuhum, ku buge su. Wani irin duka za ku yi musu? Ku yi musu duka na ladabtarwa. Dukan da za a yi ma yaro ba a son ya wuce bulala 10. Duk abin da ya yi kada ya wuce 10. 10, bulala 10 sun isa. Ai ana son ne a tsawace shi, a ladabtar da shi. In ka saba mishi da bulolin da yawa ba ya gane kayi ranka ya ɓaci sai kayi da yawa. Amma bulala biyu uku sun isa su tsoratar da shi. Bulala huɗu, biyar, shidda, in ta yi tsanani 10, in ba haddi ba ne. To saboda haka tsoratarwa ne. Manzo Allah ya ce ku buge su in sun kai shekara 10. To malamai suka ce to in sun wuce 10 ya za a yi? Yaron ka ya wuce shekara 10 kun bai kula da sallah ba, ko ya ƙi yin sallah bayan shekara 10, wannan kisa ne. Daga nan sai kisa, hukuncin kisa ne. Sai batun zuwa kotu, sai a kai shi kotu a tsaye da shi, me yasa ba ka yi sallah ba? In ya tuba sai a ce to je ka gyara, in bai tuba sai a kashe shi. Wa innaha lakabiratun.
إنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Sallah babba ce, masu khushu'i kawai suka iya tsaye da sallah. Saboda haka babu wasa, babu shiri, ba zaman lahiya tsakaninka da 'ya'yanka in ba su sallah. Ka yi da gaske. Amma wani kan in ka ga ya ta da hankalin ɗiyan shi, to ba su je gona ba ne in manomi ne, ko ba su je makarantar boko ba ne in ɗan boko ne, ko ba su je kasuwa ba in ɗan kasuwa ne. In dai suka saba ma abin da yake so a rayuwar duniya, to nan ne za su ga tashin hankalin shi. Amma a wuni ɗaya, biyu, uku, wani bai san ma wace sallah yaran su suka yi ba, bai san wace sallah ce ba su yi ba, ba ruwan shi, saboda ba addini ke gaban shi ba. Shi yana ganin kamar duniyar ne an zauna ne don a tara kuɗi. Yana ganin kamar amfanin yara kawai shine su samu kuɗi, su dai samu kuɗi. To ana son kuɗi, lalle kowa na son kuɗi, kuma kuɗi su ne madogarar rayuwa wajen tahiyar rayuwa. To amma me ya amfanin kuɗin? Liqimus sala, za a tsaye da sallah. Duk kuɗin da za ka samu in ba su taimaka ma ga tsaye da sallah da tsaye da addini ba, to wannan kuɗin azaba ne gare ka. Saboda haka kuɗi da lahiya da abinci da komi na ni'ima ana neman su ne don su taimaka wajen a tsaye da sallah, a tsaye da addini. Domin ba a iya addini sai da me? Sai da addila, ko sai da an samu addila ɗin nan, sai an hada da wannan abinci, sai an ci abinci. To babu laihi a nemi abin, a nemi duniya, amma don ta taimaka. Shi yasa malamai suke ba da shawara, ko neman abinci zaka hita, ka je don neman samun yardan Allah. Ka yi niyyar za ka nemi wannan kuɗi don su taimaka ma wurin tsayar da addininka. In neman ilimi za ka nemi wannan ilimi ne don ka yi amfani da shi wurin tsayar da addininka. In ofis za ka je, za ka je ofis ne don ka samu halas, ka ji ƙarfin ibada ga Allah. In bacci za ka yi, za ka yi bacci ne don ka samu hutu, ka samu ƙarfin tashi ka bauta ma Allah. Duk sai ya zama wayannan sun zama me? Sun zama ibada ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ina na ɓata lokaci nan sosai domin in ja hankalin kaina da 'yan uwa mu yi mi musan muhimmancin tsaye da sallah ta hanyar koyi da Annabi Ibrahim. An gyara lokaci. Rabbi ja'alni muqimas sala. Annabi Ibrahim ya ce Allah ka sanya ni mai tsaye da sallah, muhafizan alaiha, Mai kiyaye ta, muqiman li hududiha, mai tsare dokokinta. Wa min dhurriyyati, haka nan daga zuri'ata, waj'alhum kadhalika muqimina laha. Allah ka sa zuri'ata su zama tsaye da sallah. Rabbana, ya sake maimaita wannan suna, ya Allah mahalicinmu, wa taqabbal du'a, ka karɓi addu'a. Du'a'i kenan. Ai fi ma sa'altuka fihi kullihi, Allah duk abin da na roƙa Allah ka ansa. Ka duba, bayan yayi tawassuli da sunan Allah, yayi tawassuli da ayyukan da yayi na alheri, na kawo zuri'a shi ya aje wurin don ɗaya neman yardan Allah, don tsaye da sallah. Ya roƙa, ya roƙa, ya ce Allah kuma ka anshi wannan addu'a. To kun ga yadda ake addu'a jama'a, da gaske ake yi ana addu'a, a makale, a nace. Ai kana ganin ko masu kuɗi da 'yan siyasa, waye samun kuɗin su mafi yawa? Masu makale musu, wanda ake gani kullum, su kawo gaisuwa, su taho su yi magana, su kawo su ce kaza, su ce kaza, su yi wannan, su yi wannan, su yi fadanci. An yi kula da su, ana ba su abubuwa. Amma wanda ya zaman shi gidan shi bai zuwa, sai a mance da shi. To wannan kenan. To shi Allah ya hi dan siyasa, ya hi mawadacin duniya buƙatar a nace a roƙe shi. Akwai abubuwan da Allah ya ƙaddaro za ka same su, amma ba za ka samu ba sai ka roƙa. Ƙaddara tana da alaƙa da addu'a. To in baka roƙa ba za ka samu ba. Saboda haka a dage a ta roƙon Allah. Allah ka biya buƙatocinmu. Rabbana ghafirli, ya sake cewa ya Allah mahalicinmu ka gafarta mani. Kaji wani fage kuma, mu dage da istighfari, mu dage da yawan neman gafara, kamar yadda zo cikin hadisul qudusi: ya ibadi innakum tukhdi'una bil laili wan nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Allah ya ce ya ku bayina, kuna kurakurai a cikin dare da rana, ni ko ni ke gafara zunubai duka, to ku neme ni gafara sai in gafarta muku. Allah a shirye yake ka nemi gafara ya gafarta maka. Don haka marar dubara shine wanda ke rayuwa bai nema, bai istighfari. Istighfari sabulun wankan zunubi ne. Idan ya cimma babu zunubin kuma sai tara maka lada, kuma yana kawo albarka, kuma yana kawo arziki, yana kawo arzikin dukiya da arzikin zuri'a. Duka Allah na kawowa ta hanyar istighfari. Don haka Annabi Ibrahim yake cewa Allah ka gafarta mani. Kuma in za ka nemi gafara, ka nemi taka tukun, taka duk alkhairin za ka roƙa, ka roƙan ma kanka. Wali walidayya, ka gafarta ma iyayena. Wannan ma suna da haƙƙi mu roƙa musu gafara, ko suna da rai ko ba su da rai, ai ta roƙa musu gafara. Kaga shi Annabi Ibrahim, ko da yake wannan addu'an, iyayen shi ba su musulunta ba ma, amma yana cewa Allah ya gafarta musu. Bayan kuma uban ya mutu kuma ya ci gaba da roƙon mai gafara, sai da Allah ya hana shi, sai da Allah ya bayyana mai cewa wannan uban naka bai samun gafaran nan. To daga nan falamma tabayyana lahu.
فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم.
Yana ta roƙon mai gafara, sai da Allah ya bayyana mai cewa uban nan naka bai samun gafara, saboda haka tabarra'a minhu. Da ya gane haka ne sai ya hita batun shi. Shi ma bin umarnin Allah ya yi. Allah bai yarda a roƙon ma wanda ya mutu da kafirci gafara ba, domin ya yi alƙawalin bai yahewa. Allah ka raba mu da kafirci. Wanda ke da ɗa kamar Annabi Ibrahim, amma ya hasaran addu'ar shi, ai kaga iyaka hasara kenan. Don haka idan Allah ya taimake ka, ka samu ɗiya, to ka dage su samu tarbiyya yadda za su yi ta roƙon ma gafara, ko kana da rai ko baka da rai, domin yana daga cikin albarka haihuwa ɗin. Idza mata ibnu adam inqata'a anhu amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu. Idan ɗan adam ya mutu, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk aikin shi ya dakata, sallolin shi, azkar ɗin shi, sadakokin shi da sauran nafiloli da farilla duk sun tsaya, sai ɗayan ukun nan kawai: abin da ya yi na sadakan da ke ci gaba da gudana, ko ilimin da ya karanta ana amfani da shi, ko kuma ɗa na ƙwarai ko ɗiya ta ƙwarai da ke mashi addu'a. To ashe ɗan da bai uwayen shi addu'a ba alama yana nuna shi ba ɗan ƙwarai ba ne.
Ko ba haka ba? Alamar ɗa na ƙwarai shine ya zayyana ma iyayen shi addu'a, ko a cikin sallah ko ba cikin sallah ba, amma musamman cikin sallah. Kada ka yadda ka gama sallah baka roƙan ma iyayenka addu'a a gafara ba. In son samu ne, kowace sujada sai ka roƙan ma iyayenka. Rabbi gifilli wali walidayya, rabbi gifilli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani sagira.
وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Yawa, duka sai ka amfani da wannan kalolin addu'an.
Sun ce ba a Ba a karanta a Qur'ani a sallah.
Eh. Eh, mala yake cewa to ya magana cewa ba a karanta Qur'ani? Eh, addu'a ce ake yi, ba Qur'ani ne ake karantawa ba. Addu'a ce da ta zo cikin Qur'ani, sai ka karanta ta, babu laifi. Rabbi gifilli wali walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab, da sunan addu'a yayi wannan, babu laifi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ga rabbi gifilli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Duka ga sunan wanda suke da na Qur'ani da wanda ba na Qur'ani ba, in suka zo da Qur'ani ko daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za a yi amfani da su a cikin sujada a roƙi Allah. To wannan alamar ɗa na ƙwarai kenan, yana roƙon ma iyayensa gafara in dai sun mutu da imani, ko da suna da wasu kurakurai, to su suka yi cancanta ma a roƙon musu gafara ai. Allah ya gafarta mu iyayenmu. Rabbi gifilli wali walidayya walil mu'minina da mu'min hisab, ranar da wato hisabi zai tsaye, ranar tashin kiyama kenan. To wannan addu'a jami'a ce, jami'a ce, gamammiya ce. Rabbi gifilli wali walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Kaga ka roƙan ma kanka ciki, ka roƙan ma iyayenka, ka roƙan ma mu'minai. Mu'minan nan guda nawa ne? Ba su da iyaka, adadi ne mai yawa. To tana da muhimmanci wannan addu'a din. Shi yasa Annabi Nuhu ma ya yi ta, ya ce rabbi gifilli wali walidayya
رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
Kaga Annabi Nuhu haka shi ma ya roƙa, ya ce Allah ka gafarta mani da iyayena da duk wanda ya shiga cikin jirgin nan nawa yana mai imani. Haka nan da muminai maza da mata, da na da da na yanzu da masu zuwa nan gaba, duk sun shiga. Kamar wadda muke cikin tahiya ne, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Manzo Allah ya ce fa innaka idza qulta zalika asabat kullu abdin salih. Idan kai tahiya ka kai wa ala ibadillahi salihin, ka fara cewa assalamu assalamu alaika ayyuhan nabi, ka gaida annabi, ka yi mai addu'a, wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sannan ka dawo assalamu alaina, kai kanka. Sannan ka ce wa ala ibadillahi salihin, da dukkan bayan Allah na gari. Manzo Allah ya ce to ta shahi dukkan bawan Allah na gari. Don haka duk mai son ya samu addu'a kowa da kowa, na da da na yanzu, ya yi ƙoƙari ya zama mumini kuma salihi. Da duk wanda ya ce rabbi gifilli wali walidayya walil mu'minina, ka shiga. Duk wanda ya ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ka shiga. Da wanda ya wuce kafin ka zo, da wanda yake tare da kai, da wanda ke tafi bayan ka wuce, duk ka shiga. Kai dai kawai ka shirya ka zama mumini salihi. Allah ka tabbatar da mu akan imani, ka tabbatar da mu akan salihanci. To menene falala irin wannan addu'a jami'a? Akwai hadisai da suka zo akan haka. Wanda ya fi dama dama shine wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man istaghfara lil mu'minina, duk wanda ya roƙi gafara ga dukkan mu'minai, to Allah zai rubuta mai kataballahu lahu bi kulli mu'minin wa mu'minatin hasana. Allah zai rubuta mai lada ga kowane mumini da mumina, na da da na yanzu da masu zuwa. In ka ce Allah ka gafarta ma muminai maza da mata da suka wuce da wanda kenan, in ka ce mumini na gaba ɗaya, to sun shahi kowa da kowa. To kuma kowanne Allah zai baka lada adadin muminan nan duka da yake da su. Ta ɗija ai ko wannan ba ƙaramin jari ba ne, ko ba haka ba? To amma ya hukuncin hadisin, ya inganta ko bai inganta ba? Kayan mu lasa baki ko? Eh, kayan mu yi lasa baki. To gaskiya malamai sun yi saɓani ga ingancin hadisin, amma Shekul Albani ya ce hadisi ne mai kyau, ya inganta.
Wanda kuma ya fara ingantawa shine abin nan al-Imam al-Haisami a cikin Majma'uz Zawaid. Shi ya ce rijalu isnaduhu jayyid, isnadin shi mai kyau ne. Amma wasu malamai da suka taso suka yi bincike suka ce ina, ai shi al-Imam al-Haisami wato ya ɗan yi sassauci ne a wurin, akwai waɗanda ba su tabbata ba cikin rijalul hadis din. Zai kwalkwalo mana cewa hadisin dai akwai matsala. Suka ce to Albani kuma da yake babban madogara a cikin ingantawa, shi kuma ya dogara ne da Haisami din. Allah ya sauwaƙe. To amma dai ko da wannan falalar ba ta tabbata ba, falalar ce ake saɓani jama'a, amma muhimmancin wannan addu'a yana nan. Shi yasa gashi Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu yayi ko Annabi Ibrahim yayi, kuma duk Qur'ani ya gaya mana. Shi ma Annabi Musa sallallahu alaihi wasallam Allah ya umarce shi da yayi. Fa'alam annahu la ilaha illallah.
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Jama'a, kaga an kai ƙarshe. Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shi ma Allah ya ce irin wannan addu'a. Fa'alam, ka sani, annahu la ilaha illallah, cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Ka tabbatar da wannan aƙida. Sannan wastaghfir li dhanbika, ka nemi gafarar zunubi ka kai kanka. Kaga yayi koyi da baban shi, rabbi gifilli ko walil mu'minina ko wastaghfir li dhanbika, sai ce walil mu'minina wal mu'minat. Ka roƙan mu mu'minai maza da mata gafara kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, shine abin koyin mu. Don haka kowa ya riƙe wannan addu'a jama'a, mu riƙa yawayin ta yin ta. Rabbi gifilli wali walidayya walil mu'minina wal mu'minat. Mu yawaita wannan addu'a, kuma muna fatar a samu wannan garaɓasa ta samu shiga, domin hadisi ya inganta cewa idan mutum ya roƙan ma ɗan uwansa gafara bai tare da shi, Allah zai wakilta mala'ikan da zai ce kai ma Allah ya baka irin wannan. To wannan ma falala ce, saboda haka tana da muhimmancin gaske. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Rabbana ghfir lana wa liwalidina walil mu'minina wal mu'minat. Sai Allah ya ce na'am. To ana nuna cewa za a dakata nan saboda akwai wasu jawabai da za a yi. Muna fatan Allah ya sanya mana albarka, Allah ya gafarta mana mu da iyayenmu da 'yan uwanmu mu'minai maza da mata. Shi yasa waccan addu'a ita ma take da matuƙar muhimmanci. Rabbana ghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Barakallahu li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuhu. A Sheikh Ali Muhammad Sani Adarawa kenan da Allah Idris Abdurrahman Gashuwa suka jagorance mu ga abin da muka saurara. Allah ya kara ma rayuwa albarka. Daukacin jama'a musulmi da ke a wannan haraba, haraba Savannah Bank, titin Ahmadu Bello Way a birnin Sokoto. Musa mukan halarto wannan majalisi ne bayan sallar la'asar, kamar da nake faɗi ga gabatarwa, domin sauraron fassarar littafin Allah mai girma, ɗaya daga ayyukan alkhairi da ake so a wannan wata. A cikin waɗannan ayyuka na alkhairi ne wani alkhairi ya assasu daga wannan wurin, a yanzu ba a san iya inda ya tsaya ba. Shine hidimar jin kai da taimako ga marayu. Za mu tuna Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe tun 2009, cikin shekarun da ya zuwa nan tafsir, tunanin wannan alkhairi ya zo, kuma daga nan aka kaddamar da shi. Wannan ya watsu a rassan wannan ƙungiya tarayyar Najeriya, hau wasu ƙungiyoyi da jama'a da gwamnati ta karɓa. Bari in faɗi haka da ƙarfi.
Ƙwarai da gaske.
Daga nan ne aka karɓa.
Allahu akbar.
Allah ƙara ma rayuwa albarka.
Amin.
Insha Allahu, insha Allahu, in Allah ya muna yawancin rai gobe, Allah shiga ta malam.
Na'am.
Za a kaddamar da wannan aikin alkhairi.
To, masha Allah.
Daidai sanda tafsiri ke gudana, Muna kuma kira ga jama'a su zo da abin da zai zamo jin kai ga marayu kahin nasu su zan marayu.
Allahu akbar.
Allah shiga ta malam.
Allah ya taimake mu.
Wannan shine bayanin insha Allah.
Allah ya ba da iko. To, madalla.
To gabani haka laga ta malam nan gabanka.
Na'am.
Shi wani bawan Allah wanda nake fatan da ni da shi bai tsaya jiran wai gobe in ba.
Da mu da shi.
Bai tsaya a da ni da shi da algata. Bai tsaya jiran gobe ba. Sai ya kawo turamin atamfa guda 10.
Na'am.
Da kuɗi 10,000.
Da naka guda.
Ga sunan. Eh?
Da naka guda ka.
A tare muke algata. Allah shiga ta wala. Ga turamin nan, ga kuɗin nan.
Allahu akbar.
Insha Allah.
Allah ya saka mai da alkhairi. Allah ya biya buƙata. Allah ya sa cikin mizani.
Na'am.
Allah ya ba mu iko.
To ƴan wajiban musulmi, wannan ya zamo kira ga alkhairi.
Gaskiya ne.
Kai zaka iya kawowa, kuma za ka iya gayyato ka sanar da wani ya kawo. Algata mala, akwai mandala ala khairin ko?
Eh, fa huwa ka fa'ilihi.
Na'am.
Duk Wanda duk ya fara aikata alheri.
Wala ɗan yi bayani. Na'am.
To duk wanda ya biyo bayan shi saboda ganin yayi, to zai samu ladar shi da ladar wa'ancan.
Masha Allah.
Ba tare da an rage ma wa'ancan tasu lada ba.
Masha Allah.
Allah shi saka mai da
To ƴan uwa jama'ar musulmi, ba wai mu mahalarta nan ba. Abinda muke ƙara faɗaɗa bayani shine da kai da wanda duk zaka iya gaya ma na kusa da na nesa ya shigo ga wannan aikin alkhairi na jin kai ga marayu, ƙofa a buɗe take. Abinda an ka samu a kawo a nan harawa Sabana Bank ko kuma Ngoro da Bawul ko headquarter.
Na'am.
Daga cikin hikimar karanta sunayen 'yan kwamiti don a san ta hannunsu taimakon ke shigowa.
Na'am.
Alaga ta malam, wani shi ma bai bari gobe ba.
Allahu
Ya aiko da nashi gudunmuwa.
Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah.
Allah ya biya buƙata.
To wannan shine bayani yan uwa. Sana alaga ta malam, kafin mu rufe da addu'a.
Na'am.
Akwai wani bawan Allah wanda a yau ya yi gobara a gidansa, gidan ya ƙone kurmus.
Allahu akbar. Allah ya mai da alkhairi.
Yana buƙatar addu'a.
Allah mai da masa alkhairi.
Sannan akwai ɗaya daga cikin wayanda muke tare da su, a Nasiru Dalhatu Bafarawa, kanin gwamna Garkuwa.
Na'am.
Shi ma a yau ɗaya daga cikin ɗiyansa Allah ya masa rasuwa.
Allah ya gafarta musu.
Da shi da marigaya sai a yi musu addu'a.
Allah ya musu rahama. Allah ya sa mu cika da imani.
To masha Allah.
Ba da
Yan uwa, cikin awa guda iya abin da zamu iya ɗauka kenan. Zan gayyato babban limamin masallaci wani Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ya ji wa'annan ayyuka na alkhairi da masu buƙatar addu'a da ɗan uwa da aka yi magobara, sai a sa cikin addu'a. Wanda za su iya ba da gudunmuwa tun yanzu, wa fi zalika falyatana Masha Allah, barakallah, alga tamam.
Fasil mutana.
Jama'a mai salatu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, roƙonka wannan karatun da ake mana a kowane lokaci a cikin wannan wata da sauran lokuta, Allah ka sa mana albarka a cikinsa, ka ba mu ikon aiki da umarni, ka ba mu ikon nisanta hani. Muna roƙonka Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ka ji kanmu, ka ji kan iyayenmu, ka ji kan babanninmu da mahaifanmu mata, dukkanin sauran zuriyarmu. Muna roƙonka ya Allah ka shirya da mana zuriyarmu. Muna roƙonka ya Allah, waɗanda suka aka yi bayanin sun samu iftila'i, Allah ka yi musu sakamako da alkhairi, kuma ka ba su hankulin jure wannan iftila'in da suka samu. Marasa lafiya mu gaba ɗaya, Allah ka ba su lafiya, masu lafiya kuma Allah ka sa ta amfane su. Marigayen mu Allah ka ji kansu da rahama, ka sanya aljanna firdausi a makomarsu. Muna roƙonka ya Allah, waɗanda suke kawo gudunmuwarsu domin tallafa mu waɗannan marayu, ya Allah muna roƙonka Allah ka tallafa musu. Allah ka alƙawarin wanda ya ciyar da dukiyarsa domin kai za ka linka masa, Allah ka linka musu, Allah ka linka musu abin da sun ka ciyar. Muna roƙonka ya Allah, su kuma waɗannan marayu da za a tallafa ma, Allah ka tsaya musu duk tallafin da za a yi musu, ya Allah naka tallafi yayi, Allah ka tallafa musu, ka tsaya musu, ka ji kan iyayensu da suka shiga cikin ƙasa ka ruhe. Muna roƙonka ya Allah ka taimake mu gaba ɗaya, shugabannin mu gaba ɗaya, Allah ka mu taimako da jagora, ka sa mu gama lafiya mu cika da imani. Malam da shi da Allah ramma, Allah ka ƙara saka musu alkhairi, ka sa musu wannan aikin a cikin mizan su na kyakkyawan ayyuka. Allah ka sa zan sarar da tsira su da mu gaba ɗaya ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
A insha Allah sai.